Duk da India ta sani cewa an dawo mana da tsarin snapback na takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya ga Iran, ta nemi tayin neman ta siya man fetur daga gare mu. Ana ƙiyasta adadin wannan tayi da zai kusan ganga miliyan 10 a kowace rana. Wannan labari dai yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a fannoni guda biyu, ɓangaren diflomasiyya da ɓangaren tasirin takunkumi da ɓangaren tattalin arziki. Idan har ƙasashe suka ji cewa an mayarwa da ƙasa tsarin snapback, to dole ya kasance sun guji hulɗoɗin kasuwanci da ita domin tsoron takunkumi ko al'amari da zai shafe su na hukunci daga Majalisar Ɗinkin Duniya. Saboda tsoron hukunci daga Amurka daga kuma ɓangaren Majalisar Ɗinkin Duniya, amma duk da haka India ta ɗauki wannan kasada da wannan mataki yayin da ta nemi tayin sayan man fetur daga Iran. Menene ma'anar wannan? Iran dai ta samu damar fitar da mai duk da wannan takunkumi da abin zai ƙarfafa tattalin arzikinta yayin da ƙasashen suke ƙoƙarin raunata ɓangaren tattalin arzikinta. Yayin da kuma India take son samun man fetur mai rahusa da tabbacin daga ƙasar Iran ɗin, wadda ta kasance tsohuwar abokiyar cinikayyarta ne, abokiyar kasuwancinta. Wannan kuma yana iya zama wani sabon haɗin gwiwa mai ƙarfi tsakanin ƙasashen Asiya, musamman idan Rasha ma ta shiga cikin wannan tsari da tallafin makamashi ga Iran. Menene sakamakon wannan a siyasa? Wannan mataki dai na India zai zama kamar tsokana ne ga Amurka, wacce ke son a killace Iran ɗin a ɓangaren tattalin arziki. Ƙarfafa dangantaka alaƙa tsakanin New Delhi da kuma Tehran, wanda zai iya sa ya zama an samu tsari akan siyasa da kuma yankin Indo-Pacific ta Gabas ta Tsakiya. Nuna cewa ƙasashen Asiya suna fara jurewa matsin lamba daga yammacin duniya. Yayin da India take siyan gangan mai aƙalla miliyan 10 a kowace rana daga Iran bayan snapback da aka saka mata. Hakan yana nuna cewa duniya tana fara canza matsayinta daga tsoron takunkumi zuwa neman moriya ga tattalin arziki. Domin ita India ba za ta iya jure wannan rashin sayan mai ba sakamakon adadin yawan al'ummarta da kuma sauran inda za ta karkata akalanta, to man yana da tsada. Mai guda biyu ne kawai masu araha daga ɓangaren Iran sai ɓangaren Rasha. To kuma sun matsa mata lamba akan lallai sai sun daina hulɗa da Rasha. To don haka ta ga in dai za ta daina hulɗa da Rasha, to lallai sai ta dawo daga ɓangaren Iran ko Venezuela. Duk da dai waɗannan ƙasashe su ma suna ƙarƙashin takunkumi, amma ta fi zaɓen maslahar 'yan ƙasarta fiye da maslahar Amurka. Sulhu ta hanyar amfani da ƙarfi yana nufin miƙa wuya ga Amurka, kuma duniya ba ta yarda da ra'ayin Amurka ba na ɓangaren sulhu ta hanyar ƙarfi. Wannan rahoto ya fito daga bakin ministan tsaron Iran, Janar Aziz. A zahiri dai wannan maganganun nasa yana mai da martani ne ga manufar Amurka da take taƙama, wato a matsayinta na babbar ƙasa mai amfani da fannoni da dama, wato peace through strength, wato sulhu ta hanyar ƙarfi. Wannan kuma kalma ta samo asali ne daga manufofin tsaron Amurka, musamman tun lokacin Ronald Reagan, inda ake ganin cewa ƙasar za ta samu zaman lafiya ne idan tana da ƙarfin soji ko kuma iko a duniya. Sai dai Iran tana ganin wannan ra'ayi tamkar barazana ce ga 'yancin ƙasashen duniya, domin hakan yana nufin ka amince da shirin Amurka ko kuma ka fuskanci takura da farmake-farmake. Don haka Nasir Zadi yana ƙoƙarin bayyana cewa sulhu na gaskiya baya samuwa ta hanyar tilastawa mutum ko tsoratarwa, sai ta hanyar mutuntawa da kuma 'yancin kowace ƙasa da girmamawa. Har ila yau dai wannan jawabi yana iya zama martani ga ƙarin matsin lamba ga Washington da ke yi wa Tehran. A taƙaice dai Nasir Zadi yana aikewa da saƙo ne akan cewa Iran ba za ta miƙa wuya ga Amurka da kuma tsarin mulkinta ba, kuma ba za ta amince da sulhu da aka gina bisa barazana ba. Zancen dai yana ƙara nuni da irin ra'ayin ƙin karɓan wannan sulhu daga ɓangaren Iran wanda suka gada tun a bayan juyin juya hali na 1979, wanda kwatankwacin irin wannan al'amari ya taɓa faruwa, ba wannan ne karon farko ba. To ‘yan uwa, ya kuke gani ɓangaren India da bayan ta san an sa wannan takunkumi kuma take shirin sayan man fetur daga Iran na biliyoyin daloli? Shin ya kuke ganin ƙasashen yamma za su kalli wannan tsari na India yayin da suke ganin hakan kaman karya ko kuma haɓakawa ƙasar Iran ɗin ne tattalin arziki, yayin da suke cewa kada a siya abu daga gare ta? Ya kuma kuke ganin ɓangaren Nasir Zadi akan cewa ba za a tirsasa musu ba, suna da ra'ayin abin da za su yi, su ma sun kafe ta ɓangaren sulhu, yayin da yake cewa ba za a tilasta su su karɓi sulhu da barazana ba? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.